Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun ware rana ta musamman a duk shekara domin yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin duniya. Ita ce ranar da aka ware domin faɗakar da jama'a irin illoli da ke tattare da ta'ammali da ƙwayoyi, wato shan su ko safarar su da hanyoyin kiyaye shiga haɗarin shan ƙwayoyi ko magunguna barkatai. Ƙwaya ita ce duk wani sinadari da zai shiga cikin jikin mutum ya yi aiki ta hanyar daidaita wasu sinadarai, sai dai idan aka yi amfani da su ba yadda aka gindaya ba ko yadda aka rubuta ba, maimakon su daidaita abubuwa sai su rikita sinadaran. Abin mamakin shine yadda wasu suka maida wasu ƙwayoyi, musamman masu sa maye, tamkar abinci. Kuma a wannan zamani babbar ƙwayar da aka fi yi wa haka ita ce ƙwayar tramadol ko tramal. A bincike da aka gudanar, kusan yanzu duk wani mai aikin ƙarfi ita yake haɗiya, domin ƙwaya ce da aka fi tambayoyi akan shin ko tana da illa. Ita ce kuma ta maye gurbin magungunan ciwon jiki da aka yi ta kwankwadar su a shekarun baya. Haka zalika, rabin mutane da ake gani a ɗakin jinyar taɓin hankali masu shan kayan maye ne, kuma akan samu hantar mashaya ƙwayoyi ma takan iya lalacewa domin ita ce matatar magunguna da guba. Kayan mayen da ya fi yi wa hanta lahani fiye da komi ita ce barasa. Wata illar kuma ta ƙwayoyi da ake allurar su ta jini shine haɗarin kamuwa da ƙwayar HIV ko ta ciwon hanta, saboda yawanci da sirinji ɗaya suke amfani. Daga cikin abin da masana suka bayyana su a matsayin ƙwaya sun haɗa da barasa da hodar iblis wato cocaine da tabar wiwi da sholisho da Fortwin, wato wani magani ne da ake wa masu fama da amosanin jini ko waɗanda aka yi wa fiɗa don kashe zogi, da tramal. Akwai kuma hanyoyin da ake bi don samun kariya daga wannan matsala ta shan ƙwaya da suka hada da ɗaukar mataki ta hanyar lura da kai koman yara a unguwa da hana sayar da magunguna masu sa maye a ƙananan kemis da ba ƙwararren masanin magani a wurin. Har ila yau akwai kafa dokokin hana tallar magunguna a tituna da kwararo ga waɗanda ba su da ko takardar shaidar makarantar firamare, kamar yadda wasu jihohi suka fara. Akwai kuma buƙatar a daina sayan magunguna barkatai ba tare da shawarar likita ba da dai sauran matakai masu mahimmanci da za su taimaka wajen magance matsalar. A nan jihar Kaduna, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kaduna ta bi sahu wajen shirya gangamin wayar da kan jama'a wajen yaƙi da cutar. Hukumar ta kuma samu gagarumin nasarori na cafke ƙwayoyi da kuma masu ta'ammali da su a sassa daban-daban na jihar Kaduna. Jami'an hukumar suna ƙoƙari na ganin an kawar da wannan ɗabi'a a tsakanin matasa da mata a jihar Kaduna. Ko a kwanan nan gwamnatin jihar Kaduna, a wani namijin ƙoƙari da ta yi wajen kawar da ƙanana-ƙananan fashi da ƙwacen waya a cikin garin Kaduna, ta kafa wani rundunar haɗin gwiwa ta musamman domin magance matsalar. Hukumar dai tana kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kaduna da su ci gaba da bata haɗin kai, musamman iyaye da shugabannin addinai da na al'umma da ma sarakuna, ta hanyar ci gaba da wayar da kan matasa da mata domin ganin an kawo ƙarshen tu'ammali da shamuggan ƙwayoyi a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Baraka Salisu Abdullahi.